Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa ka yi bayani cewa idan mutum ya yi addu'a ba za a taɓa karɓar addu'arsa ba sai ya cika wasu sharaɗai na addu'a. Yace to malam yana so a ɗan gaya masa ko da kaɗan daga cikin sharaɗan addu'a.
Daga cikin sharuɗan da ke sa karɓa addu'a, na farko, kar mutum ya kirayi kowa sai Allah, ma'ana baya halatta mutum ya yi shirka. Na biyu kuma daga cikin sharuɗa, ya kasance abin da mutum ya roƙa abin da an yi masa izinin ya roƙa ne a shari'ance. Idan ka roƙi abin da ba ka izinin roƙon sa ba, za a biya maka bukatan ka ba. Kamar yanzu ka roƙi Allah ya turo ka annabi, kaga an riga an rufe ƙofar annabta, wannan bukatan ba za ta biya ba. Ko ka nema a baka makaman mahamuda wanda aka wa annabi alkawalin sa, kaga ba za a baka wannan ba ko ka roƙa. Sannan kuma ya kasance mutum yana cin halal. Wannan duk yana daga cikin ababen da za sa wato abin da ke cikin sharuɗan addu'a. Ci gaba.
Na'am, mai tambaya ta gaba yake cewa malam, akwai wani hadisi da ya gabata yake cewa ka nemi duniyarka kamar ba za ka mutu ba, kuma ka dukufa wajen neman lahira kamar cewa za ka mutu gobe.
Wannan hadisi ne da'ifi. Ci gaba.
Akan maka Allah, mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin idan wani abu ya bata sai a cikin wata unguwa ko wani gari, sai mutanen wajen su taru su ce za su daga Alkur'ani, da wanda ya ji da wanda ya gani bai yi magana ba, duk Qur'ani ya abin nan nashi?
Wannan bai halatta ba, biɗa ne yin haka. Hanyoyi za a bi na shari'a da dabara dan a gano mai laifi. Idan an gano mai laifi kuma a masa hukuncin da ya dace. Amma kar a yi wata hanya ta sihiri ko tsafi domin cutar da wani dan adam, bai halatta ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shine yana da aboki, abokin nasa yana da aure, suna zuwa tare gidansa. To har idan ya kasance shi ma din baya nan, dan saboda amana sai ya je ya gaida iyalinsa. To yaya wannan al'amari?
Idan ya je kare shiga ciki, sai ya tsaya daga waje ya ga yadda su. Wa za sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne yana da ƴaƴa kuma yana da dukiya, amma lokacin da yake da rai yayi matuƙar bakin ƙoƙarinsa domin ya tarbiyantar da su tarbiyya ta musulunci. Bayan ya rasu sai suka fanɗare kuma suka dinga zuba, suka dinga almubazzaranci da dukiyar. To yaya hukuncin wannan mutumin shi?
In dai ya iyakacin ƙoƙarinsa wajen tarbiyya, su ne suka kangare daga baya, to wannan wala tazru wazratun wizra ukhra. Amma in yayi sakaci tun farko wajen tarbiyya, to wannan ba zai rasa rabo ba a cikin wannan laifukan da suke yi ko da bayan mutuwarsa.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, albashin da ake bashi bai taka kara ya karya ba. To zai yiwu ya hijira ya bar ƙasar nan don saboda gudun cin hanci?
Ya je ina? A sai ku tambaye shi na za shi in ya hijira. Wani ka'idoji kuma zai bi wanda zai cika na sharuɗan hijira? Akwai wanda suke hijira ai ta barin ai ta aiki ko su kuma waɗansu ƙasashe da aiki. Wannan in ya samu ya tafi sai je aikin sa a wata ƙasa ba laifi, in ya samu aiki a wata ƙasa. Har kafin lokacin da Allah zai ba mu da shugabanni na gari waɗanda za su gyara harkokin aikin gwamnati ta yadda ma'aikatanmu ba za su rinka gudu ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa iyayensa duka biyu sun rasu. To in ya zo bai san irin yadda zai musu addu'a ba, yace malam ya dan taimaka masa da siga yi musu addu'a.
Ya ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya rahamce su. Kowa ka yi faɗa addu'a ce wannan. Ba abin da ya wuce ka ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya rahamce su, Allah ya yafe musu zunubansu. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum har zuwa ƙarshe. Shine abin da mutum zai yi.
Mai tambaya ta gaba wata ‘yar uwa ce take cewa ita tana da bashin azumi guda 10 don saboda jinin al'ada. To sai ta rashin lafiya har shekara ya zo, har wata shekara ta sake zagayowa ta ba ta da lafiya. To yaya za ta rama wannan azumi kusan na shekara 2?
In ta samu lokaci ta samu sauƙi sai ta rama, kuma ramuwa ne kawai a kanta, ba za ta yi wani ciyarwa ba, ko shekara 10 ce ba ta rama ba dai ramuwa ne a kanta. Ba a haɗawa mutum tsakanin ciyarwa da azumi. Yadda ka san ba a haɗa maka tsakanin taimama da alwala lokaci guda a ce ka yi taimama ka yi alwala, to haka ba a haɗawa tsakanin ciyarwa da azumi, ko dai ka yi azumi ko ka yi ciyarwa. Amma shari'a ba ta haɗa guda biyu. Shi yasa yana daga cikin kiyasi wanda yake ko za ka lura da shi, a ce a haɗa maka nan take ka yi ciyarwa ka wannan, to ba da wani hadisi guda ɗaya da za ka dogara da shi kan wannan. Domin asalan ciyarwa ana kawo ta ne ta zanto a madadin azumi. Haza badlu haza, wato al-it'am badal ne min as-siyam. Idan mutum ba zai iya yin azumi ba ko wani abu sai ya ciyar. To amma a ce ga azumi ga ciyarwa a haɗa ma lokaci ba zai yiwu ba.
Malam, mai tambaya ta kusa ta ƙarshe yake cewa shi ne ya auri budurwa, bayan sun zauna wata 5 sai ta haihu, to ɗan nashi ne?
In dai wata 5 ne ba naki ba ne ba. In dai wata 5 ne, in an kai wata 6 zuwa abin da ya sama to ya zama naki.
Kar in manta jama'a, gobe idan Allah ya kai mu akwai ɗaurin auren Malam Sa'idu a nan gurin bayan an yi sallar Juma'a. Wato mufaja'a kenan, in ji Laraba suka ce mufaja'a, abinda ba zato ba tsammani kawai a sanar da kai shi da zarar an yi Juma'a nan. Wanda ya ja muku baki, yasa jan bakin yau ka ja na gyare gyare, amma jan bakin gobe kuma.
Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa malam shi ne yana cikin wahalhalu masu yawa, a taimaka masa da addu'a. Kuma wata 'yar uwa tana cewa tana neman haihuwa, ita ma a taimaka mata da addu'a. Kuma wani yake cewa cikin addu'a sa in yana yin addu'a yana tambaya Allah ya baki dukiya mai yawa kamar dukiyar Karuna, to a cikin shari'a akwai laifi?
Akwai laifi, akwai laifi ka ce a baka dukiya irin ta Karuna. Dukiyar Karuna kaga halakar da shi ta yi. Yanzu ina amfanin ka roki wannan? Har kullum abin da zaka roka, ya Allah ba ni arziki, arziki mai albarka. To idan ka ce arziki mai albarka, sai ya zanto ya wadace ka da bukatunka da na iyalinka da na kowa, sannan kuma bai kautar da kai daga kan tafarki madaidaici ba. Waɗanda ba su da lafiya kuma ko a gida ko a asibiti, Ubangiji ta Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya kara musu. Bukatunmu gaba ɗaya Allah ya biya mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.